Kwamiti, Malam Mika, Allah ya saka da alheri. Sannan daga cikin ajanda ta gaba, a gurguje saboda yanayin lokaci, an umarce ni, ni mai magana a matsayin Director Media and Publicity, da in gabatar da su 'yan ƙungiya EXCO da kuma ubannai na ita wannan ƙungiya. To, a bisa ga wannan dama da aka bani a wannan lokaci, zan kira ciyaman da sauran makaraban shi masu haɗi tashi game da ita wannan ƙungiya domin su hito ga hili. Yana yiwuwa mutane ba su san su ba, su fito. Daga nan kuma sai in ci gaba da kiran sunayen su uwayen ƙungiya, board of trustee kenan. Shine Alshek Malam Muhammad Mai Nasara Ƙofar Dindi. Ya yi na'am da wannan ƙungiya, yana cikinta 100%, kuma ya ce sai inda ƙarfin shi ya ƙare game da wannan ƙungiya. Baya ga shi akwai director planning, wanda shi malami ne kuma duka rayuwa ce ta ta'allaka wurin ba da ilimi da kuma yi ma al'umma hidima, shine Malam Ibrahim Abubakar Yalli, kuma principal na Nagari College, kuma yanzu haka principal mai ci a Staff Federal da ke Gese Phase 1. Muna roƙon Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Ya ɗora mu bisa ga hanyoyin da suka dace. Wasu wurare ba mu ma yi tunani ba, sai ya ce ku yi kaza, saboda ofis da aka aza mishi ofis ne mai nauyi, planning. To, duk abin da aka tsatsara, duk wanga abun, hatta da wannan meeting ɗin da muka kira, yana daga cikin shawarwarin da ya bamu domin mu kira al'umma wannan yanki ta Ƙofar Dindi su zo, kowa ya kawo ko kakana, kowa na da irin tashi bajinta, kuma kowa da tashi irin gudunmuwar da zai basuwa domin wannan al'umma ta Ƙofar Dindi zagaye su samu ci gaba. Haka zalika akwai director internal affairs, wanda yake babanmu ne, wato Malam Alkali Atiku Kadi, wanda ba a jimawa ba aka yi mishi kadi Shari'a Court of Appeal. Shi ma yana daga cikin uwayen wannan ƙungiya, kuma ya ba da goyon baya 100%, wanda a director internal affairs. Sannan sai auditor general na ita wannan ƙungiya, mai kula da al'amuran wannan ƙungiya wanda ya shafi harkan kuɗi, ya kuɗi suka shiga, ya suka fita, ya aka kashe su, shi kuma Malam Ibrahim Ahmad, wanda aka fi sani da suna Obamas, kuma ina ganin a hali yanzu muna tare da shi a wannan wuri. Sannan sai project directors ɗinmu, waɗanda ke kula da dukkanin wasu tsare-tsare ko kuma wasu aikace-aikace da ita wannan ƙungiya ke yi. Ba da jimawa ba ita wannan ƙungiya ta gabatar da aikin heshin maganin sauro da kuma shara domin a tsaftace lungu da saƙo na wannan unguwa. Wannan yana ƙarƙashin su waɗannan coordinatoci wanda muke da su guda uku. Akwai Mikael Ibrahim, shi a project director na ɗaya, akwai Hussein Abubakar, shi a project director na biyu, sannan akwai Ɗahiru Malami, shi a project director na uku. Sannan duk abin da ake yi, wannan ƙungiya ba wai ƙungiyar maza ba ce zalla, ƙungiya ce wadda tana da reshe wanda ya shahi reshen mata masu wakilci ta ɓangaren mata. Duba da cewa an assasa sani ba don komi ba sai don kawo ma wannan yanki ci gaba. Kuma an buɗaɗa ita wannan ƙungiya da rassa daban-daban, tun daga mataki na uwaye, hakimai, da kuma mataki na waɗanda adda ruwa da tsaki a cikin wannan yanki, saboda a ga cewa an yi tafiya gaba ɗai, ba a bar kowa ba. Saboda yanayi na irin ƙungiya ta ci gaban unguwa, za a buɗe hanya da ƙofa kowa ya shigo domin ya taka tashi rawa ya kuma ba da tashi gudunmuwa saboda al'umma su samu ci gaba. Yanayi da kuma a lokacin da muke yanzu, kowace al'umma ta ci gaba, kuma duk wannan ci gaba yana da alaƙa da haɗin kai wanda aka samu tsakankanin su 'yan unguwa. Duk unguwar da bata haɗa kanta ba, yana da wahala a samu wani jagoranci mai inganci wanda zai kawo ma wannan al'umma ci gaba. La'akari da wannan ne yasa waɗannan matasa jajirtacci ƙarƙashin jagoranci Alhaji Sayyidi Biyu da kuma sakataren shi Dahiru Abdulkadir suka zauna da sauran makarabansu, suka yi tunanin kirkiro da wannan ƙungiya, kuma suka sa dukkanin uwaye da ubannai da hakimai da masu ruwa da tsaki na wannan yanki, kuma suka bar ƙofa buɗe ga kowa da kowa saboda a taho yau a yi wannan zama.
Kowa ya ba da tashi shawara da kuma gudunmuwar da yake ganin cewa zai basuwa domin wannan al'umma ta wannan yanki na Ƙofar Rimi da zagaye su samu ci gaba mai ɗaurewa. Muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, Allah kuma ya yi ma wannan ƙungiya jagora. A gurguje zan te ga sunayen board of trustee. Akwai wato advisors ɗinmu kuma waɗanda akwai babanmu Kadi Atiku Muhammad Bello, wanda shine Kadi Shari'a Court of Appeal, wanda ba da jimawa ba aka kaddamar da shi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya bashi wannan mukami a matsayin kadi, wanda al'umma sun shaida haka, gaske shi da adalcin shi da kuma riƙon amana shi yasa har Allah ya kaddari ya samu hituwa daga cikin sauran alƙalai 'yan uwan shi ya samu wannan mukami. Yana daga cikin uwaye waɗanda ke ba da shawara ga fannin abin da ya shahi shari'a, ga fannin abin da ya shahi doka da kuma oda. Sannan sai Honorable Commissioner na ma'aikatar shari'a, shi ma Barista Junaidu Bello Marshall, yana daga cikin legal advisors ɗinmu na ita wannan ƙungiya. Haka zalika muna da gehen masu kula da harkar tsaro, wato security advisors kenan. Akwai Abdulkarim Bello Marshall, ko kuma in ce Major afwan, na abangan soja, shi ma yana daga cikin security advisors ɗinmu na ita wannan ƙungiya. Akwai Sirajo Shehu Ruta, SPU kenan, Sirajo na gidan Guruza, ɗan sanda, shi ma yana daga cikin legal advisors na ita wannan ƙungiya. Haka zalika akwai Abubakar Mai Ilori Gwaje ko, yana daga cikin advisors na ita wannan ƙungiya. Sai na ƙarshen su shine Zahara Muhammad Raniya, wanda shi kuma ma'aikacin ne na farin kaya na civil defense. Suna daga cikin waɗanda ke ba ita wannan ƙungiya shawara ga abin da ya shahi tsaro ko kuma doka da kuma bin oda, domin duk abin da za a yi kar a yi shi a ya zama na kuma an dawo ana tunanin an yi kure ko kuma an yi abin da bai dace ba. Wannan shine takaitaccen jawabin da aka ɗaura mini in yi. A gurguje za mu shiga zuwa ga jadawalin tsari wanda ita wannan ƙungiya ta tsara na gaba.
Muna ainihin kira zuwa ga matasa na wanga yanki namu su hito kwansu da kwarkwatarsu, kuma su hito da zuciya guda su ba da ainihin gudunmawa domin ci gaban wannan tahiya tamu. Saboda farko mun yi shirye-shirye, muna cikin shirye-shiryen wannan tahiya, wasu ma sun zaci awa mu ɗaya na kai, amma gaskiya ba haka ba ne, muna shirye-shirye ne. To amma yanzu ga mun hito ne domin mu gayyaci kowa da kowa domin ya ba mu goyon baya. Sannan kuma bayan haka, duk wani abu da za mu yi na wannan tahiyar muna son ya shiga 100%. Daga cikin manufar da aka gare mu cikin wannan tahiya shine ainihin wannan ƙungiya ta Kotka an assasa ta domin ci gaban wannan yanki namu dangane da harkan kula da lahiyarmu, iliminmu, sannan da sauran zamantakewa da kuma taimakekeniya tsakanin junanmu. Saboda hakan ga ba zan faɗaɗa ba, akwai waɗanda za su yi bayani a gurguje insha Allah. Wannan shine a babban makasudin mu na fitowa mu gayyaci 'yan uwa domin su su ba mu shawarwari da kuma ainihin sa kai don a samu ci gaba wannan tahiya. Assalamu alaikum.
Barakatu. So gaskiya yi tambaya mai kyau wadda gaskiya mutane da yawa sun sha irin wannan tambayar. A hakikanin gaskiya, da muka fara ta da farko, mun ɗan fara da rijista, da cewa mu ɗan matar muke tare, muka ce bari mu ɗan yi rijista da kanmu. Da lokacin gaskiya muka ɗan shi kuɗi tsakanin mu muna iyawa ne. To amma gaskiya yanzu ƙofa guda take, mun ba da wasu dama da cewa dole ke buƙata ya kashe kawai za mu da sunan shi ne kawai. Eh, sunan shi za mu rubuta gaskiya. Wannan kaga dai gwargwado an fara samun haɗin kai. Wannan kaga kuma abin ci gaban kowa da kowa ne, ba ya taƙaita gare mu ne gaba ɗaya gaskiya. Shi yasa ma ga taron gani aka ce domin kawo kowa, kun yake cewa ba a gayyace su ba, to yanzu an gayyaci kowa. Kowa duk ɗan ƙofa da na wannan ƙungiyar ta gaskiya. Saboda wallahi ci gaban su kawai muka so. Dai ya ce to wai zuwa gaba ana yi misali kamar akwai ID card da za a yi providing ga ainihin members na wannan ƙungiyar. To gaskiya tambaya shi kamar zaman shawara ne tsakanin da Allah. Dan kaga yana da kyau, shi na muka ce irin wannan taron yana da muhimmanci. Abinda baka hangowa yaro ko ya hau tsauni ba zai hango shi ba.
Da haka don Allah, kamar yadda ajanda ka ta faɗi, ta ce tambayoyi da ansa, don Allah buɗe shi a matsayin shawarori da tambaya. Don wallahi wannan abu da ba wani shawara ne mai kyau wanda yana da muhimmanci, da cewa akwai wani lokacin da za mu iya buga ID card, da cewa duk inda kake, inda kana tare da ID card, kila ka shiga wani yanayi, inda dan kurka ne muke ko nuwa ganka, ko ina ka je, ko asibiti, ko ina, dan muna mutane da yawa, duk inda ka je, inda mun fahimci dan ƙungiya ko abu ko kana alaka ganga. Sannan kuma ko yanzu da ba mu yi wannan ID card ba, da izinin Allah, dan da irin wannan taron muna fahimtar juna, da izinin Allah za mu zama kamar uwa guda uba guda. Duk inda mun haɗa juna, dan uwan mun san dan uwan mu na. Haka insha Allah wannan magana da za mu zauna a escort level, za mu yi discussion mu gani kila ya akwai probability na producing wannan ID card din.
Yan uwana, assalamu alaikum. Kamar yadda masu magana suka yi magana, na fahimci inda an kasa gaba. Da yake gaskiya ban san manufofin wannan ƙungiyar ba, kuma ba a taɓa tuntuɓa ta game da wagga ƙungiya ba, in ba yanzu da Allah ya kaddarci an ka waɗa min Allah taro nan ba. Zama na ɗan shiya, duk abin da aka yi ta shiya, to ina tahowa a yi da ni. Bisa ga haka, an ɗauko aiki mai kyau, an ɗauko tsari, an ɗauko ci gaba, an ɗauko haɗin kai, an ɗauko zumunta, an ɗauko ƙauna, an ɗauko son juna. Assalamu alaikum. Shin me yasa muna da 'yan boko a nan? Mun yi lokacinmu shekara 35 muna aiki, yau na shekara 8 ritaya. Shin me yasa irin mu 'yan boko nan ba mu taimaki 'yan uwanmu ba? Ni na san gwargwadon hali na yi nan wurin ga, ina ganin waɗanda ɗauka aiki, ina kawo mutum da wurin ga. Aƙalla wallahi na san na ɗauki mutum 67 aiki. Shi ya ga ina aika mutum 20. To saura ha, me sun kai? To a gyara, wallahi a gyara. In ana son mu ci gaba, wallahi sai an gyara, sai an ɗebe ƙeta, sai an ɗebe hasada, an ɗebe son kai. Mu kuma mu yi tsaye, duk inda kun ka shiga mu bi ku, mu kama muku, Allah ya taimaka muku. Wallahi tsaye muke ko dare ko rana. In Allah da wata buƙata ta zuwa wani wuri ko wani abu wanda aka so a basuwa, wallahi muna basuwa dare da rana. Wallahi mu yi muku alkawari, ni dai in fasa na muku alkawalin, duk sanda ake buƙatar mu tai wani wuri ko a ba da wani abu ko a yi wani abu, a shirye nake in taho in ba da ta gudunmawa gwargwadon iko ne. Saboda haka ina kira gare mu, mu dukan mu, mu yi ƙoƙari mu ƙara haɗa kanmu, mu so junanmu, mu ɗebe ƙeta, mu ɗebe gaba, mu ɗebe animanci da an yi anci, because in Allah samu waɗanda abubuwa ba a zuwa ko ina. Amma mu yi abu na hikima na taimakon kai da kai. Wanga taimakon kai da kai na muke yi can da can can da wuri, mun san gayya aka yi don taimakon kai da kai. Wannan era ta wuce, yanzu wagga era ita ta mai wannan gurbin. To mu yi tsaye, in yaro bai zuwa makaranta, mu kai shi makaranta. Mu yi tsaye, in mutum ba shi da aikin yi, mu yi ƙoƙari mu samu aikin. Har yanzu wallahi muna iya samun aiki, kuma wallahi muna iya taimaka in Allah ya so. Saboda haka a shirye muke wallahi, in mun samu vacant za mu haɗa muku, ku ba mu vacant mai qualification kaza, mu sa a ɗauke shi aiki. Waɗanda suke suna da buƙata ta tallafi na wata matsaloli wanda ya kamata a yi, kuma mu yi ƙoƙari mu ga yaya za mu zana, za mu zayyana yadda za mu yi taimako, dawa dawa za mu taimaka, because akwai limit, ba kowa da kowa ɗaya to a taimaka, a'a, akwai limit. Wani kaddara kaza ta same shi, ta kaza ta kaza, mu je mu yi mai kaza. Wani kaza kaza bai da lahiya, mu je mu yi mai kaza. Wani ga sunan dai da yawa. To ina kira ga ƙungiya ta tsara su ana za a taimakawa, su ana adda qualification na kaza, a tsara qualifications na kowa, sanda duk vacant ya samu, ko na zuwa makaranta ko na aiki, an san su waɗanda za a sawa. Sai dai a ba su ko mutum nawa na, sai a ɗauka a ta a kai takardunsu, a je a yi musu gwargwadon hali. Saboda haka lokaci ya kulle, ina godiya gare ku.
Allah sa ma wagga tafiya albarka. Allah ya ɗebe shaiɗan a cikinta. Allah ya haɗa kanmu wuri guda. Allah sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.
Shehu Ɗan Buɗi Ɗan Ayya. Na ji daɗin wanga al'amari da an ka iske ni an haga min wanga lalura. To kuma duk inda mun ka hito muna kallon Ƙofar Dindi. Duk Birnin Kebbi babu kamar Ƙofar Dindi da Gama Gira. Dan uban kowa ka rawa ƙasa ga in bai sadu da mu ba, ya sadu da ba. Don hakan ga babu tsoro, babu tsoro, babu raki. Kowa ya san Ƙofar Dindi, ya san Gama Gira, ya san Illela Yari. Don hakan ga wagga ƙungiya da an ka hito da ita, na hi kowa jin daɗi da wagga. Don can inda mun ka hito duk mutanen mun gane duk typical people na. Amma yanzu Allah ya kawo mana mutanen zamani waɗanda za mu yi tafiya tare da su da zamani, kuma uwayen zamani. Don hakan ga na ji daɗin wanga al'amari da aka shirya sa, kuma Allah shi ƙara haɗa kanmu, ƙara muna arziki da haɗin kai. Don hakan ga a daure, a daure, a ci gaba. Komai mun ka yunƙuro wanda mun ka ce muna so in ɗan Galadima na, wallahi an gama. Wallahi, amma in an yi shiru, saboda ba mu da kowa, mu akwai manyan 'yan boko, amma sun yi banza da mu. Kuma sun yi riko, sun yi riko, sun gaji, sun tafi. Sun bar waɗannan da sun ka bari ga yanzu ba su shuka kowa ba. To amma yanzu matasan ga muna fata komi zan daidai. Dan yau ga su yi nan ba bai kai ko ina ba cikin 'yan boko, amma abin da ya kai area ga kowa ya sani, kowa ya sani, kowa ya sani.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ita ƙungiya ta KODCA, wato wadda aka samu suna Ƙofar Dindi Development and Cooperative Association, wato ƙungiya ce ta ci gaba da kuma haɗin kan mutanen Ƙofar Dindi. A gaskiya, ina so in ɗan kuma baya ga tarihi cewa shine daga cikin yankuna da suka yi Birnin Kebbi, wanda ya haɗa da ƙohohin ga guda huɗu: Ƙofar Dindi, Ƙofar Sauna, Ƙofar Kola da kuma Ƙofar Sabuwa. Can baya za ka iske cewa kowane yanki za ka iske mutane suna da kahohin da ya kasance suka taruwa su wa kansu maganin wasu matsaloli tun hankalin mutane bai karkata ga gwamnati ba. So saboda haka za ka iske ƙarshen shekara nan Ƙofar Dindi, abin da kowa ya sani ne, ita wagga hanya da nan ƙofar take. Shekara duk ana keɓe wani lokaci da za a kira makiɗa a taru a zaka a yi gyaran hanyar. To bayan haka lokaci mai tafiya ya sa mutane daga cikin shiya sai sun ka ɗora kafa 'yan ƙungiyoyi suna yin nasu na 'yan matsaloli da suka shahe su. To amma dai a ce kan ka ce kan ga wata ƙungiya guda wadda ta haɗe dukkan yanki, to ba a taɓa yin ta ba a wannan yanki na Ƙofar Dindi sai wannan lokacin. Kuma ƙungiyar ta hito da huska ta zamani, wanda yake lokaci ne da ya kasance babu yadda za a yi ka ƙetare zamanin da ya cimma ko ka cimmai. Saboda haka, a lokacin da suka same ni da wannan shirin, na ce to lallai wannan abu ne wanda ya kamata duk wani wanda ya kasance ko matashi ne, ko dattijo ne, ko yaro ne, ko mace ko namiji, wanda ka iya ba tashi gudunmuwa dangane ci gaban wannan ƙungiyar, to ya kamata a ce ya tsinci kai ne a cikinta. Saboda haka da lokacin tafiya ta fara ta nufin cewa wannan ƙungiyar ba ta da wata alaƙa da wata siyasa. Saboda haka ina son kowa ya san da haka. Ƙungiya ce wadda ta shahi kowa da kowa. Sanadiyyar haka ya sa Na zubo a kanta. Kuma na fito akan cewa zan ba da tawa gudunmuwa ta hanyar shawarwari da duk abin da ya sawwaka. To, daga cikin abubuwan da ya sa na ba da shawarar cewa a yi wannan taron, yana da kyau idan mutane su san menene ke tafiya. Mun ɗan yi wani program baya wanda muka zaɓi cewa mu ɗan fara kawai na cewa ai ya kamata mu fuskanci abubuwa guda uku. Na farko lahiya, na biyu ilimi, na uku shine abubuwan more rayuwa. To sai na tuna da cewa an ce mai lafiya shine mai arziki. Amma in kana da lafiyar baka da kuɗi, wani lokaci sai ka mance da matsayin na lafiyar. Amma in ta kucce, sannan za ka gane cewa ashe lafiya ta wani lokaci ta mahi kuɗi. Da haka shi yasa bai mamaki ba da masu salon magana suka ce mai lafiya shine mai arziki. To sai muka dubi ana cikin yanayi wannan lokacin da sauran birbishin damina, za ka iske cewa sai ka tai ka yo fafutuka ka samu abin da sa ka dawo ka iske iyali gare ka yaro bai da lahiya, mina na, malaria na, sai ka tai ka hidda kuɗin nan. Abin mu ce to abin da ya kamata shine a ɗauki mataki na farko, saboda masana sun ce rigakafi ya fi magani. Sauro ne ke kawo wannan malaria ne. Daga cikin nau'in sauron kuma mace ce da ake kira female Anopheles mosquito. Saboda haka a samu magani a ɗan yekuwa a fitar gotanmu. Dan shi sauro ya fi son ko a cikin gida ko a gota inda kan ce ruwa ke taruwa, inda ba su gudanawa. Shi yi ƙwai nan cikin ɗan takaitaccen lokaci su ƙyanƙyashe su iske ka ɗaki. Su ɗiba su ba wanga su ba wanga ko ɗaki kowa ya rikice. Sai muka fara da wannan. To bayan an yi wannan program ne an ƙare, sannan sai na ɗora ji ga mutane na cewa to mun ɗaya ga ana abubuwa amma ba mu san menene ba. To sanadiyar haka sai ni ga cewa akwai buƙata na sensitization, a sanar da mutane cewa ga fa ƙungiya an kafa kuma ƙungiya ta jama'a ce. Saboda haka wanda ya taho ya rajista shi ya zama fully formal registered member, amma duk wanda a ɗan haihen yankin Ƙofar Dindi member ne. Saboda haka shi a sanadiyar da ya sa ya zan shine jigo na wannan taron namu. To bayan wannan akwai yunƙuri da mun ka yi na mu ga kwamishinan lahiya, da ina son mutane su sani yunƙurin ka kai ɗai a matsayinka na kai ɗai daban shike da yunƙurin ƙungiya. Kana zuwa ka nemi ganin wani shi gagara, amma in aka ce ga ƙungiyar kaza can ta taho, komi uzurin da ake yi a ɗan baka lokaci na a tai a ga waɗannan mutane. So mun shirya da cewa za mu ga kwamishinan lahiya, kuma da ikon Allah in aka gane shi za a samu maganin, za a taho kan matsaloli masu tasowa a taimaka ma jama'a. Sannan bayan haka daga cikin program namu na biyu shine ilmi. To ilmi da yawa muka yi ta takaddama da mutane na cewa yanzu ko boko kai babu aikin yi ko kaza kai, ilmi ƙashin kai ne, ya cancanci a biɗe shi. Saboda mi? Saboda tubale na kuma ginshiƙi na na gyaran rayuwa. Yana taimaka maka san yadda zamantakewa ka take, da yadda za ka zamantakewa da jama'a, kuma haske ne. Don haka duk abin da kake nema duniya fara biɗar ilimi, da ka same shi to komai ya samu. Sanadiyar haka mun sani akwai waɗanda kan ce suna da 'ya'yan da suke sa makaranta, yanayi ya sa abubuwan sun yi tsauri. Za ka ga waɗansu an yi ƙoƙari an sa su makaranta, sai an taso da makaranta ka duba 'yan makaranta, wasu za ka gane su tattered dresses, za ka ga tuwahin su yayyage, kuma uban na gani kuma ba haka ya so ba. To duka irin waɗannan area da waɗanda ya kasance kuma ana son a sa amma babu hanyar sawa, kuma ba private school ba, makarantu ne na gwamnati.
Shi ɗan kuɗin registration ɗin da ɗan kuɗin PTA ɗin sun gagara, saboda ana neman abin da an ka samu rayuwa domin a riƙe rai ya ci gaba. So sanadiyar haka yana ɗaya da cikin abubuwan da muka hissuwa cikin tsarin abubuwan da muke son mu fuskanta tare da goyon bayan hakimanmu, saboda hakimanmu uwaye na gare mu. Mun san sun san waɗanda ke da sha'awa na suna son su sa yaransu, abin kuma ya dame su, ko yaran na da yawa ne ko kuma abin ya faskara. So saboda haka za mu haɗa gwiwa da hakimanmu a matsayin uwayenmu da ganin cewa mun taimaka ta wannan haujin na cewa waɗanda ya kasance adda tuwahi sun yage an kasa abin nan, mu samu abin da mun kai. Wanda ya kasance suke buƙata a sa yaransu kuma za mu sa tare da yardar Allah. Amma muna neman goyon bayan dukkan jama'a bisa ga wannan move namu. Bayanai akwai shiri na uku, shine na infrastructure, abubuwan more rayuwa. Idan muka ce abubuwan more rayuwa, sun haɗa da hanyoyinmu, sun haɗa da ruwan sha, sun haɗa da fake da tsara da gyara masallatayenmu, da dai duk abubuwan da ya kasance matsaloli na cikin al'umma. Ina son ku sani, tun da daɗewa ni sani, kuma mafi yawan ku sun sani cewa ba dukkan nauyi aka bar ma gwamnati. In kowane nauyi aka ce a to ita ma kanta nauyin ya yi mata yawa. Saboda haka wani haujin dole na mutane su taho su wa kansu ƙiyamun laili, su tashi tsaye su ga 'yan matsala su gyara. Ta hanyar ne in Allah ya so za mu ga cewa an samu ci gaba. Sannan bayan haka muna buƙatar mu yi creating ɗin wani pool wanda ya kasance za mu kira shi qualification pool. Duk waɗanda suka yi boko da bakin diploma har masters, ya kasance wannan ƙungiyar tana da list ɗin kowa da qualification. Duk lokacin da wani gurbi ya taso, kun sani babu abin da za a ɓoye mu kowane ku. Aiki ya kai ga offer sai su aka. To ko ka tunkara a sai sun maka, idan ƙungiya ta tafi ta nuna ta sani kuma tana buƙata a sai sun ɗaya da cikin ɗiyanta, an yi aminta da ita bisa gare ka. So saboda haka muna son mu yi creating ɗin wannan pool wanda ya kasance duk wanda a cikin yanki wanda ya kasance ya yi karatu bai da aikin yi, mu san da shi, mu san qualification nashi, kuma lokacin da duk gurbi ya taso, ƙungiya za ta taho ta yi tsaye ta neman mai, in Allah ya sa an dace a faɗa mishi ta yi ko interview da qualities ɗin da ya kamata don ganin cewa ya samu hanyar kuɗa. Amma ina son ku sani, yanzu wagga marar da muke ciki, ba ana yin karatu ba ne kawai saboda aikin gwamnati. Aikin gwamnati ya taƙaita, ya taƙaita. Shi yasa da daɗewa, shekaru da dama da suka gabata, gwamnati ta ba da damar cewa ba ta da sauran ɗaukar ma'aikata. In ka ga mutum an samu an kurɗa shi, ƙila wannan ya shuɗe ko wani ya samu ya bar state ƙila ya yi federal government. Saboda haka karatu, ai karatu domin yana karatu, saboda karatu haske ne. Bisa ga wannan takaitaccen jawabi, ina so in sanar da kuma in gayyaci kowa da kowa cewa wannan su ne abubuwan da a halin yanzu muke da su on the ground bisa ga tsari na ƙungiyar nan tamu, na ganin cewa in Allah ya so matsaloli. Akwai lokacin da muka ce duk wani wanda yankin Gudi ne, yankin Gama Gera ne, duk dai wani yanki, kowane ya tashi gani mina na an matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, a kawo muna. In aka kawo muna, ba ƙungiyar mu ta siyasa ba ne, amma kuma muna iya tunkara 'yan siyasa mu samu biyan buƙata. Saboda hakan ga mun riga mun hidda waɗannan abubuwan, mun san matsalolin yankin baki ɗaya. Saboda haka za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Muna buƙatar membership na kowa tare da addu'a. Shawarar ka kawai wadda adda muhimmanci tana amfani ga wannan ƙungiya. Ba dole na sai ka sa hannu a jiki. Saboda haka shi yasa muka buƙatar ka yi muna kyakkyawan fahimta da addu'a bisa ga wannan ƙuduri da kuma niyya da mun ka tasamma. Allah shi taimake mu baki ɗaya.